Sallallahu alaihi wa sallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Ita mutuwa ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah, aw an rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk girman matsayin sa kuwa, kaga ga mutum mai matsayi irin na Umar, amma tare da haka in ya faɗa abin da ake ganin ya saba Qur'ani ko hadisi, to sai a ƙyale masa kayan. Mutum mai matsayi irin na Abubakar in ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, sai a ƙyale masa kayan sa. To ballantana kuma wani mutum da zai zo bayan su wanda ba su ba. Kaga a nan wurin da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa da Imam Ahmad dan Hanbal, ai dukkan su babu wanda ya kai matsayin Umar, ba wanda ya kai matsayin Abubakar, ba wanda ya kai matsayin Aliyu, ba wanda ya kai matsayin kaza kaza. Tare da haka ana ƙyale maganar Umar da Abubakar da Usman da Ali idan sun sabawa abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. To ballantana kuma abin da ya shafi wani wanda ya zo bayan su wanda bai kai su falala ba. To ballantana kuma wani mutum kana raye da shi a zamaninka. Wannan ya daɗe yana da da'awa daban, idan ya dace akan daidai Allah ba su da cikin duk shekarunsa, amma baya nuna maganarsa kuma ta zama a surati, ya zama hujja kawai ko da ya saba Qur'ani da hadisi. Cikin abin da yake daidai ana tare da shi 100%, cikin abin da ya kaucewa daidai ba a tare da shi kuma 100%. Babu gefe a cikin addini. Abu na huɗu, qawluhu lam yanzil qur'anun yuharrimuha. Ba wani lafazi da ya sauka na Qur'ani da zai shafe ta, da zai haramta. Dalilun ala thubutin nass fi shari'ati wa anna al-qur'ana yunsakhu bil qur'an. Da ma ya faɗi wannan magana a cikin wannan aya, fahimtar a dawa a cikin shari'ar manzo Allah akwai annas, a zo da wani hukunci a kawo wani hukuncin ya shafe shi. Alqur'ani ana iya shafe shi da alqur'ani. Na huɗu, na biyar kai, qawluhu wa lam yanhanaha dalilun ala jawaz naskhi alqur'ani bis sunnah. Da yake manzo Allah bai hana mutu'a ba, wannan dalili ne akan cewa ashe a iya shafe aya ta alqur'ani ta hanyar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba za ku fahimta, domin da ya ce lam yansakh alquran ko lam yuharrim alquran, sai kuma ya ce wa lam yanha annabi hatta mata. Annabi bai hana ba har mutu. Inda annabi ya hana ya ce daga yau ku daina mutuwa, da zai yi mai da sai a daina. Ba a cewa sai in wata aya ce ta zo ta hana, tunda aya ce ta zo ta tabbatar. Hadisi na iya shafe mai aya. An gane ku. Wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nass mumkinan. Abin nufi dai inda a ce annaka abu na biyar ko, wa wajhatuhu annahu law lam yakun an-nass mumkinan lamahtaja ila al-ihtiraz fi raf'i hukm at-tamattu' ath-thabit bil-Qur'an min nahy an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙarin bayani ne akan abin da ya riga ya faɗa. Ba dan dama can akwai yiwuwar a shafe aya ba, da ba bukatan ya ce ai manzon Allah bai ma hana ba har ya bari, har ya bar duniya. Abu na shida, qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a. Da ya ce wani mutum ya faɗi ra'ayinsa sallallahu alaihi wa sallam wa hukmuha baqin lam yunsakh. Ita mutuwa ɗin nan har manzon Allah ya bar duniya hukuncin ta yana nan wanzajje, ba a shafe shi ba. Na uku, annahu la yahillu al-akhdhu bi ra'yi ahadin yukhalifu ma warada an Allah ta'ala. Ba shi halatta a riƙe ra'ayin wani in ya sabawa abin da ya zo daga Allah, aw an rasulullah, ko ya sabawa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.